حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 23 ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 4 ga watan 2, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 43 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna cikin fasali da malam yake tattauna mana akan gazwatu Bani Quraiza. Idan kuma ba ku manta ba, mun ɗauko magana Imamu Ibn Kathir ya ba mu labarin fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da Jibrilu izo isanar da shi cewa a fita a tafi Banu Quraiza, da kuma fitowar Annabi cikin musulmi da yayi shela ice: "Man kana sami'an muti'a", duk wanda mai ji yake ji kuma ya mana da'a, fala yusalliyanna al'asra illa bi Bani Quraiza, kar ya sake yayi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Mun tattauna da ku cewa wannan hadisin ruwayar Imam al-Bukhari da Muslim ne, amma a ruwayoyin Imam al-Bukhari ya zo wato ainihin fala yusalliyanna al'asra, kar yayi sallar la'asar. Amma a ruwayoyin Imamu Muslim sun zo ne az-zuhra, sallar azahar, wanda mun yi bayanin yadda malamai suka daidaita tsakanin waɗannan hadisai ɗin da kuma maganganun Alhafiz Ibn Hajar a kai. Imam Ibn Kathir kuma ɗora mana zance cikin aikin mu'amalar sahabbai dangane da wannan nassi ɗin, dangane da wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fita hanya, kuma sallah lokacin la'asar yana nema ya fita, suna kan hanya. Suka kasu gida biyu: wasu suka ce ba za su yi sallah ba sai a Banu Quraiza, su wasu kuma suka ce a'a, abinda Annabi yake nufi kaɗai a yi sauri. Imamu Ibnu Kathir ya kawo mana maganar Imamu Ibnu Hazmin, Allah ya masa rahama, da ya ce: "Wa ha'ula'i humul musibun", waɗannan su suka dace da daidai. Wa ula'ika, waɗanda kuwa suka yi sallah akan hanya, mukhti'una ma'ajuruna, sun yi kuskure kuma Allah zai ba su lada. Wa alima Allahu law kunna hunaka lam nusalli al-asr illa fi Bani Quraiza walau ba'da ayyam. Imam Ibn Hazm ya ce Allah kwa ya sani, da a ce muna tare da sahabbai a wannan lokaci, ba za mu yi sallar la'asar ba sai a Banu Quraiza, ko da bayan kwanaki ne za mu isa Banu Quraiza ɗin. Sai Imam Ibn Kathir ya ce cikin yin sallah akan hanya da kuma yin ta a Banu Quraiza, sahabban da suka yi a hanya da wanda suka yi a Banu Quraiza, ka zo ka ce wani ya yi kuskure, wani ne akan daidai, ce wannan abun dubawa ne. Kamar ya fara naƙadin maganar Imamu Ibnu Hazmin, amma abin mamaki shi ma kuma sai ya tafi yana karkatar da wato ainihin yana kuskurantar da wanda ba su yi sallah ba sai a Banu Ƙuraiza, yana cewa waɗanda suka yi akan hanya su ne suka dace.
Allah ya sa an gane. Cikin wannan tattaunawar wancan satin muka tsaya, wanda Imamu Ibn Kathir ya fito fili ya nuna fahimtarsa da ra'ayinsa shine waɗanda suka yi sallah akan hanya su ne akan daidai, amma wanda suka yi a Banu Quraiza su ma sun yi kuskure, amma suna da lada ɗaya. Wanda Imamu Ibn Hazmin yake ganin a'a, su suka yi aiki da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Imamu Ibn Kathir yana mana wannan maganar sai ce fa in ƙila, idan mai magana ya faɗa dangane da wannan matsala ɗin, idan mai istinbaɗi ya istinbaɗi ya ce kana ta'khiru salati lil jihadi hina idhin ja'iza, kana ya kasance ta'khiru salati kenan jinkirta sallah, lil jihadi saboda jihadi, hina idhin ja'iz kenan halak ne. Bi ma'ana, idan wani mai magana ya ga dama sai ya zo ya ce me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yusalliyanna ahadun illa bi Bani Quraiza, kaɗayan ku yayi sallah sai a Banu Quraiza? Sai ya ce, sai wani mai magana zai iya ce ma saboda ai ya halatta ka jinkirta sallah, ka ƙi yin sallah har lokacinta ya fita saboda larurar jihadi. Idan kana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, ana cikin jihadi, za a iya jinkirta sallah, lokacin azahar ya wuce, la'asar ya wuce, magariba ya wuce, a yi daga baya. To shine Ibnu Kathir yake so ya yi raddin wannan ra'ayin kafin mai ra'ayin ya faɗe shi. Sai ce fa in ƙila, idan wani ya ce haka ɗin, to sai Imam Ibnu Kathir ya ce kama annahu sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda shi ɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, akharar asra, ya jinkirta la'asar, wal magriba da magariba, yawmal khandaki, ranar Khandaq. Wannan ba mu karanta da ku a cikin nan ba, amma wannan ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sami yin sallar la'asar ba, bai sami yin sallar magariba ba, sai da ya haɗe ta da isha. To sai Imam Ibn Kafir ya ce in wani ya ce haka, ya kafa hujja da waɗannan abubuwa da suka faru, washtaghala bil jihadi, ya bar wa'annan salloli bai ba, washtagala ya shagaltu, bil jihadi da jihadi, wa zuhura aidan, har azhar ma dai bai yi ta ba, ji Imam Ibn Kafir. Yace kama ja a fi hadisin, kamar yadda ya zo a hadisi wanda yake rawahun Nasa'iyu, Imamun Nasa'i ya yi wato ainihin ruwayarsa a cikin sunan ɗinsa, min ɗariƙaini, ta hanyoyi guda biyu. In ka koma cikin Sunan Nasa'i za ka tarar hadisi mai namba 661 da hadisi mai namba 662. Su ne waɗannan ruwayoyi da Imamu Ibn Kathir ike ishara gare shi. Ga su kamar haka. Imamun Nasa'i ice قال أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد عن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه، daga Abdurrahman bin Abi Sa'id, daga babansa Abu Sa'id, qala ice shaghalana al-mushrikuna yawmal khandaqi. Shaghalana, sun shagaltar da mu, al-mushrikuna mushrikai, yawmal khandaqi, ranar Khandaq. Me shagaltar mu da su da suka yi a filin yaƙi? Suna tsoron tafiya sallah su samu wata kafa su sakaɗo. Ba kun ga sun samu wani ziri ba da suka iya tsallakowa ta gurin? To da sahabbai za su ja da baya, akwai yiwuwar gaba ɗaya rundunar su yi layi su hauru wannan zirin, su shigo cikin garin Madina su afkawa musulmai. To sun shagaltar da mu gadin Khandaq da hana su haurowa ranar Khandaq, an salati zuhuri, suka shagaltar da mu daga azahar, ba mu yi ta ba, ana cikin yanayi na yaƙi, hatta gharibati shamsu, har sai da rana ta faɗi, har sai da rana ta faɗi. Ba a yi azahar ba kenan, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba.
Wa zalika qabla an yanzila fil qitali ma nazala. Wannan kuwa tun kafin ya sauka ne dangane da yaƙi abin da ya sauka, kamar yana ishara ne tun kafin a saukar da salatul khawfi ne. To wannan kuma kun ga akwai tattaunawa, ku mun tattauna da ku a baya. Allah isa ana tare da fa anzalallahu azza wa jal, ya ce Allah mai girma da ɗaukaka sai ya saukar da wa kafallahu almu'minina alqitala. Wannan duk mun ka yi ishara a baya dangane da waɗannan ayoyi. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Bilalan, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya umarci Bilal. Bilal an sani yana cikin ɗan a'a shine number one na masu kiran sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma asalinsa bawa ne ake masa azaba, sayyidina Abubakar ya siye shi ya ‘yanta shi. Fa aqama li salati zuhuri, Annabi ya umarci Bilal, fa aqama li salati zuhuri, yayi iqama na sallar azhar, fa sallaha, Annabi ya sallace ta kama kana yusalliha li waqtiha, kamar yadda ya kasance yana sallata ta a lokacinta. Saboda dama Annabi ya faɗa a wani hadisi cewa wanda ya manta sallah, ya manta bai yi wata sallah ba, lokacin da ya tuna shine lokacin sallah, zai yi ta ne kamar wanda ya yi ta a lokacinta. Allah isa an gane. Kuma matsayinsu ɗaya a gurin Allah. Thumma aqama lil asri, sannan yayi iqama ta sallar la'asar, fa sallaha, ita ma ya sallace ta kama kana yusalliha li waqtiha, kamar yanda yake sallatar ta a lokacin ta. Thumma adhana lil maghribi, sannan ya sa aka yi kiran sallah na magariba, fa sallaha, ita ma ya sallace ta kama kana yusalliha, kamar yanda ya kasance yana sallatar ta li waqtiha. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyin guda biyu kenan da Imam Ibn Kathir ya ishara zuwa gare su. Imamun Nasa'i ya matsa ya ƙara ƙulla wani babin, ya ƙara kawo wani hadisin wanda shine cikon ruwaya ta biyu da Imamu Ibn Kathir yake ishara zuwa gare shi. Yace akhbarana Hannadun an Hushaymin an Abi Zubair an Nafi' bin Jubairin an Abi Ubaida qala qala Abdullahi. In dai ka ji an ce a cikin sahabban manzon Allah an ce Abdullahi an yi shiru, ana nufin Abdullahi bin Mas'ud kenan. Wannan ruwayar ta biyu ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud ne, wancan kuma ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce innal mushrikina shagalun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, mushrikai sun shagaltar da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi an arba'i salawatin, daga salloli guda huɗu, yawmal khandaqi, ranar Khandaq. Fa amara Bilalan, sai Annabi ya umarci Bilal, fa azzana, yayi kiran sallah, thumma aqama, sannan ya miƙe, fa sallar zuhura, yayi sallar azhar. Da Allah ku dubi yanda idan kai jam'u turuq ka tattara hadisan manzon Allah ta fuskokin da suka zo, sashin hadisin zai dinga fassara maka sashi. In kun tuna ruwayar farko ta aka yi kawai yayi iqama aka yi sallar azhar, yayi iqama aka yi la'asar, wani zai ce ba a yi kiran sallah ba kenan. Wannan ruwayar sai ta ce fa amara Bilalan fa azzana, sai ya umarci Bilal sai yayi kiran sallah, thumma aqama fa sallar zuhura, sannan ya tashi yayi sallar azhar, thumma aqama, sannan yayi iqama, fa sallar zuhura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci azhar. Kenan an yi kiran sallah, an yi iqama. Thumma aqama fa sallal asra, sannan aka ƙara iqama aka sallaci la'asar. Thumma aqama fa sallal magriba, sannan aka ƙara yin iqama aka sallaci magariba. Wani a nan wajen zai iya cewa to ita magaribar ba a yi kiran sallah ba ne, sai ya koma wancan hadisin sai ya tarar an yi kiran sallah. Thumma aqama fa sallal isha'a, sannan aka ƙara yin iqama aka sallaci sallar isha. Wannan su ne hadisan da Imam Ibn Kathir yake ishara zuwa gare su. Kamar yadda nake gaya wa ɗalibai, karatu sai da littafi. Imam Ibn Kathir yake cewa fi hadithin rawahu Nasa'i min tariqaini, mun karanto hadisan ku. Fal jawab, Imam Ibn Kathir ya ce to in wani ya kafa hujja da wannan ruwayoyi cewa kenan ya halatta a jinkirta sallah lokacin yaƙi, to ga amsar da za mu bashi. Yace fal jawabu, jawabin Amsar shine annahu bi taqdiri taslimi hadha wa annahu lam yatrukha yawma idhin nisyanan. Imam Ibn Kathir ya ce idan ka kalli waɗannan ruwayoyin tsaf ka fahimce su, za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yatrukaha, bai bar waɗannan salloli ba, yawma idhin, a wannan yini ɗin, nisyanan, yana mai mantuwa. Wa annahu lam yatrukha yawma idhin nisyanan faqad ta'assafa ala zalika, bal ya nuna damuwarsa ma akan haka, ya nuna damuwarsa akan haka. Ko kuma abin da nake so in ce, fal jawabu annahu bi taqdiri taslimi hadha wa annahu lam yatrukha yawma idhin nisyanan faqad ta'assafa ala zalika. Annabi ya nuna damuwarsa akan haka, haythu yaqulu, yayin da yake cewa, lamma qala lahu Umar bin al-Khattab, yayin da Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce da manzon Allah, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, ma kittu usalli al-asra, ban iya yin sallar la'asar ba, hatta kadati shamsu tagrubu, har sai da rana ta kusa faɗuwa. Ashe ba kowa ne bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba. Shi isa idan ka kalla a ruwayar da muka karanta a wajen Imamun Nasa'i, Abdullahi dan Mas'ud cewa yi mushrikai sun shagaltar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan akwai wanda ya iya samun dama ya ji ya yi wato ainihin sallah. Don ga kuwa Sayyidina Umar ransa ya ɓaci, bayan ya yi sallar sai ya zo yake wa Annabi ƙorafi, ya ce, ya Rasulallahi, ban sami yin sallah ba sai da rana ta yi dab da faɗuwa. To me yasa yake wa Annabi ƙorafi? Saboda sallah a wannan lokacin sallar munafukai ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar Umar yana ji ne yau ya tsinci kansa a cikin ɗaya daga cikin ɗabi'un munafukai, sai abin yake damunsa, sai ya zo yana tsinewa kafirai, yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru da faƙala. Kawai sai Annabi ya ce, wallahi ma sallaituha. Annabi ya ce, wallahi ni ma ban yi ba, ni ma ban yi ba ya Umar. Wa hadha yash'uru bi annahu sallallahu alaihi wasallama kana nasiyan laha. Wa hadha, wannan yana sawa mutum ya ji cewa kamar dai Annabi sallallahu alaihi wasallam mantawa yayi, lima huwa fihi min ash-shughuli, saboda abin da yake ciki na shagali. Shagali yana iya yiwuwa mai daɗi, yana iya yiwuwa mara daɗi. In an ce shagali, wani abu da ya shagaltar da kai, abin da yake ciki na shagali. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mantuwa. Kenan idan Annabi yana mantuwa, Annabi ba Allah ba ne ba, Allah baya mantuwa. Kama jaa fi sahihaini wa an Ali radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, su ne as-sahihain, ta hanyar Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala, ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, yawmal ahzabi, ranar Ahzab, yawmu Khandaq kenan. Annabi ya ce, shagaluna ani salatil wusta. Shagaluna ay shagaluna al-kuffaru, kafirai sun shagaltar da mu, ani salatil wusta, daga yin sallah yar tsakiya. Hafizu ala salawati was salatul wusta, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Mecece salatul wusta? Maganar da tafi inganci ita ce sallar la'asar, amma Malikawa suna cewa azhar ne, duk da wasu daga cikin malaman Malikiya sun ce ba haka ba ne, gaskiya la'asar ne, kamar yadda ɗaya daga cikin malaman su ya tabbatar da haka ɗin. Annabi ya ce, shagaluna ani salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallar la'asar. Ka gani, Annabi ya ce salatil asri, sallar la'asar. La hujjata ma'a ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba wani da maganarsa take zama hujja bayan an samu zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, mala Allahu quburahum, Allah ya cika kaburburansu, wa buyutahum, da gidajensu, naran, da wuta. Annabi ya musu mummunar addu'a saboda sun shagaltar da shi daga yin sallar la'asar. Imam Ibn Kathir ya ce wannan yana nuna ma Annabi fa mantawa yi, ba wai ya ƙi yin sallar ne ya barta saboda yana cikin hali na yaƙi ba, mantawa. Da bai manta ba da zai. Imam Ibn Kathir ya ce wal hasilu, kun ga zancen nan da na zubo muku tun daga faɗinsa wancan satin da ya ce ƙultu amma Ibn Hazmin fa innahu ma'zurun li'annahu min kubaral zahiriya. Wannan zancen da muka fara karantuwa nasa tun wancan satin har zuwa nan, sai ya ce wal hasilu, a taƙaice dai abin da nake so na ce da ku, annal ladhina sallau al-asra, tabbas waɗannan wanda suka sallaci sallar la'asar fi tariqi, akan hanya, jama'u bainal adillati, sun haɗa bakin dalilan ne baki ɗaya. Wanne dalilai? Dalilan da suka wato ainihin wajabta wa mumini lallai yayi sallah akan lokacinta, da dalilan da suke nuna girman kiyaye sallah a lokacinta, musamman sallar la'asar, da kuma dalili da Annabi ya faɗa cewa kar ɗayan ku yayi sallah sai a Banu Quraiza. Sun ɗebo dalilan ne guda biyu suka haɗa su guri guda suka yi aiki da su, in ji Imamu Ibnu Kafir. Wa fahimul ma'ana, sai suka fahimci ma'anar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne rigimar, me ma'anar zancen manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam? Imam Ibn Hazmin da shi da wanda suka tafi a matafiyarsa suka ce ma'anar zancensa shine abin da zancen ya nuna. Su kuma su Imam Ibn Kafir da wanda suka tafi a matafiyarsa suke ganin ma'anar zancen shine wani abu da ka iya fahimtowa daga ciki, shine a yi sauri. Allah ya sa an gane. A yi sauri ai babu ita a cikin zancensa, fahimto shi ake. Suka ce to wannan shine ma'anar zancen. Shi yasa suka ce wanda ya sallah akan hanya shi yayi daidai. Sai Imamu Ibnu Hazm suka ce ma'anar zancen shine gayar abin da Annabi ya faɗa, ba wani da yake ikon ƙara zance a cikin zancen manzon Allah ko rage zance a cikin zancen manzon Allah ko ya fassara shi da wani abu da ba mu gani a cikin zancen ba. Sai suka ce wanda suka yi sallah a Banu Quraiza su suka yi daidai, don Annabi a can ya ce a yi sallah. To ya za a yi da wa'ancan hadisan da suka wajabta sallah akan lokacinta? Suka ce wannan am ne, wannan kuma khas ne, dole kuma a ɗora am akan khas, a ajiye lokacin da aka samu am aka samu khas, dole a ajiye am a yi aiki da khas in suka yi karo da juna. Allah isa a hangane. Misali, bari in ƙara ba mu misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kar ya sake ya zauna sai yayi sallah raka'a biyu. To kuma sai aka samu wasu nassoshi sun hana sallah wadda take ba ta farilla ba lokacin da wato ainihin rana ta yi ja za ta faɗi. To kai kuma sai ka shiga masallaci a wannan lokacin, to ya za a yi? Yanzu wancan hadisan da suka hana ka sallah a wannan lokacin am ne, wannan kuma khas ne. Kamar ana cewa ne kar wanda ya yi sallah ta nafila lokacin da rana ta yi ja ta tafi za ta faɗi. Shi kuma wannan hadisin yana ce ma amma in ka shiga masallaci kana so ka zauna ka yi, kai kaga ya ware ka kenan. Allah ya sa an gane. To irin wannan ne am khas. Kamar yanzu in ce kar wanda ya ƙara zuwa masallacin nan karatu babu hula. Kawai na saki hukuncin a haka. Kawai bayan kwana 2 sai na ga mu'azzin ya tsaya a hanya yana wani abu. Na ce me isa baka tafi masallaci ba? Sai ya ce ai ba ni da hula. Sai na ce tafi, tafi masallacin. Yanzu kaga wancan hukuncin da na saki am ne, shi kuma yanzu wannan hukuncin da na saki a kansa khas ne. Kamar ina cewa banda mu'azzin a cikin hukuncin. An gane? To sai an karanta usulul fiqh za a ga waɗannan. To mu koma. Yace wal hasilu anna alladhina sallu al asra fi at-tariqi jama'u bayna al adilla.
Su fa sun haɗa bakin dalilan ne gaba ɗaya suka yi aiki da su. Wa fahimul ma'ana, suka fahimci ma'anar zancen manzon Allah, falahumul ajru marratain, to ko suna da lada riɓi biyu, in ji Imam Ibn Kathir. Wani lada da wani lada? Ladan wai ijtihadi, aiki da kwakwalwarsu da ƙoƙarin gano wai mai annabi yake nufi ne. Suka gano yana nufin a yi sauri, sai ce to suna da lada. Shi kuma Ibnu Hazm ya ce to sun yi kuskure. Ana ku gane abin da yake jawo saɓanin? Shi ice sun yi kuskure. Me yasa suka yi kuskure? Annabi ya ce kar a yi sallah sai a Banu Qurayza, su su ce sun gano ana nufin ai sauri sa iya yi. Shi kuma Ibnu Kathir ya ce a'a, sun gano daidai, saboda haka suna da lada. Lada na biyu ba kuma fa shine bayan sun gano ma'anar kuma sun dace da daidai, suna da lada biyu, in ji Imam Ibnu Kathir. Wal akharina, ice su kuma waɗancan, saboda baya tare da su, kaga ma waɗancan kawai aka ce. Hafizu ala amrihi al-khas, su fa sun kiyaye umarnin annabi ne wannan khas din. Ba yanzu nake mana bayanin am da khas ba? To su sun lura ne cewa wannan hukunci ne annabi ya saki khas, saboda haka ya keɓance duk wancan nassoshin a wannan lokacin, za a ajiye su ne a aiki da wannan nassin. To tunda sun yi haka, sai ice falahumul ajru, su kam suna da lada ɗaya tal, radiyallahu anhum jami'uhum wa ardahum, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗayansu. To su fa haka Ahlus sunnati wal jama'a suke. In suka zo suna magana akan sahabbai, in sahabbai suka kasu kaso biyu, ko in wani ana ganin yana kan daidai, wani ana ganin yana kan kuskure, za su yi bayanin wanda a fahimtar su yake kan daidai, su kuma yi bayanin wanda a fahimtar su yake kan kuskure, kuma su ce Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Shi kuma ɗan Shi'a sai ya ware wanda yake ganin baya kan daidai, ya zazzage shi, ya tsine mai, ya kafirta shi, ya ga ko ya yabi kuma wanda yake ganin yana kan daidai. Har hakan ta kai su ga cewa ba ma wanda ya saura akan daidai cikin sahabbai in banda Miqdad bin al-Aswad, sai Salmanul Farisi, sai kuma Abu Zarrin al-Ghifari. Sauran duk arna ne. Wai manyan arna a gurinsu ma su ne Abubakar da Umar, tunda su a gurinsu kafircin Abubakar da Umar ya kai idan kai ma ka so su ka zama kafiri. Kafirun kafirani kafirun man ahabbahuma, wai kafirai ne su biyun, wanda ya so su ma kafiri ne, in ji su da faɗa. To wannan shine ra'ayin wa Imam Ibn Kathir akan wannan mas'ala. Idan kun tuna, duk me ya jawo wannan dirin da dogon numfashi da Imam Ibn Kathir yake muke karantawa tun wancan satin? Maganar Imam Ibn Hazm. Kuma gaba ɗaya an laɓe ne a bayan cewa ai annabi bai wa kowa faɗa ba a cikin ɓangarorin guda biyu. To a taƙaice, Imam Ibn Hazmin a cikin wannan littafi nasa Jawami'u Siratin Nabawiyya ya ba da amsa. Ya ce fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ji Imamu Ibn Hazmin, ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi sai ya yi umarni. Tun daga nan fa ya fara kafa kusa. Wal amru ya qatadil wujub, in annabi yayi umarni a yi abu, dole a yi, ana so ko ba a so, an ji daɗi ko rai ya ɓaci. Shi isa ice fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah yusalliya ahadun al'asra illa fi Bani Quraiza. Annabi umarni kar wani mutum ko ɗaya, ko mutum ɗaya kar yayi sallah in ba a Banu Quraiza ba. Wa nahadal muslimuna, ice musulmi suka tashi suka fita. Fawafahum waqtul asri fi tariqi, sai lokacin la'asar ya riske su akan hanya. Faƙala ba'dul muslimina, wasu daga cikin musulmi sai suka ce nusalli, mu kam za mu yi sallah, walam nu'mar bi ta'khiriha, ba a umarce mu fa da mu jinkirta sallah ba, an waqti ha, har lokacin ta ya wuce, ba wanda ya mana wannan umarnin. Wa qala akharuna, Ibnu Hazmin ya ce sauran ku su kuma suka ce la nusalliha Mu fa ba za mu sallaci la'asar ɗin nan ba illa haisu amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an nusalliha. Ba za mu yi ba sai a inda Annabi ya ce mu yi. Allah ya sa an gane. Kamar mu ne yanzu da za mu samu hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan Kano su dinga yin sallar azahar akan Goron Dutse. Shikenan wani sai ya zo ya ce mana, a Annabi yana so ne don a ringa hango ku, ku samu wani tudu ko wani bene za ku iya yi a kai don a hango ku. A'a, sai ka yi akan Goron Dutse, in kuma kai ba a nan ba, ba ta yi ba. Shi yasa Ibnu Hazmin bai da matsala, yanzu nan zai ce sallar ka ba ta yi ba. Me ya jawo? Ya ce baka yi yanda aka ce ka yi ba. Yana magana akan mace, ice in ta sake ta zo ta jeri da namiji ta yi sallah, sallar ta ba ta yi ba. Ko ta yi a gaban namiji, sallar ta ba ta yi ba. Don me? Ice ba ta tsaya a inda aka ce ta tsaya ba, a baya aka ce ta tsaya. Ana ganewa? Yawwa. Fazukira anna ba'dahum, an rawaito cewa wasu daga cikin sahabbai ɗin, lam yusallu al-asra illa laylan, ba su sallar la'asar ba sai da daddare, inji Ibn Hazm. Ice fa balaga zalika Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin sai ya riske manzon Allah. Falam yu'annif min at-ta'ifatayn ahadan, bai wa kowa faɗa ba a cikin ɓangarorin guda biyu. Kun ga shi ma Ibn Hazm ya san ba a yi wa kowa faɗa ba, kuma ya tabbatar. Wa amma ta'anifu fa inna ma yaqa'u 'ala an-nasi, 'ala al-asi kai. To yana so ya ma bayani, ka daina wani makalewa cewa Annabi bai musu faɗa ba, ka ce dalili ne. Sai ce ai shi faɗa ana wa wanda ya saba wa Allah ne, al-muta'ammidil ma'siyati, wanda ya saba wa Allah da gangan. Ko ba a gane ba? Yanzu suke nan mutum ya yi wani baƙo, ashe bai san baƙon shaƙiyi ba ne ba, yana shan giya a cikin firinjinsa, kuma shi ya ajiye lemuka. Kawai baƙon nan sai ya je sai ya ajiye mar giyarsa shi ma a cikin firinji. Dare ya yi, yana jin ƙishirwa, ya wawaka kawai ya ɗauko ya ɗaɗɗake malam, shanye giyan nan. Yanzu wannan za a yi mafaɗa, za a zarge shi, za a ce ya saba Allah ya kaza? A'a, saboda ai bai yi da gangan ba. Wa huwa ya'lamu annaha ma'siya, wanda ya saba wa Allah da gangan yana sane da cewa wannan abin saban Allah ne, to shine ake zargin sa. Su ko annan duk ba su yi haka ba. Kamar yanzu ne wani ya musulunta a nan, ya musulunta, mun yi ma bayanin yadda ake sallah kaza kaza, mun gaya mar abin da yake haram ne, amma ashe mun sha'afa ba mu gaya mar giya haram bace ba. Kawai gobe muka gan shi yana tambele a hanya, muka ce ya haka kuma? Yace to me? Muka ce giya ai haramun ce. To daga lokacin ta zama, amma da ba. Allah isa an gane. Imam Ibn Hazm ya ce wa amma man ta'awwala qasdan lil khairi, wanda kuwa ya tawili yana neman alkhairi, fa huwa wa illam yusadif al haqqa, to irin wannan koda bai dace da gaskiya ba, ghairu muta'annafin, ai wannan ba abin zargi ba ne, ba abin yi wa fada ba ne. Shi isa ɓangarorin guda biyu, ai ɗaya yayi daidai ne, ɗaya bai yi daidai ba bisa kuskure. Wanda ya daidai ai ba za a yi faɗa ba, wanda bai yi daidai ba bisa kuskure shi ma ba za a yi faɗa ba. Shi yasa ba a yi wa kowa faɗa ba. Wa alimallahu, Allah Maɗaukakin sarki kuwa ya sani, annana law kunna hunaka, mu ɗinnan da a ce muna wannan waje, ma sallaina al'asra, wallahi ba za mu sallaci al'asar ba, fi zalikal yaumi, a wannan yini, illa fi Bani Quraiza, sai a Banu Quraiza, walau ba'da ayyamin, ko da za mu ɗebi kwanaki a hanya. Wala farqa baina naqlihi sallallahu alaihi wa sallama salatan fi zalikal yaumi ila mawdi'i Bani Quraiza wa baina naqlihi salatal maghribi laylatan Muzdalifa wa salatal asr min yawmi Arafa ila waqti adh-dhuhri, wa ta'atu fi dhalika wajiba. Imam Ibn Hazm ya ce yi wa Annabi da'a a cikin haka wajibi ne. Mun gama da wannan matsalar insha Allah, sai mu matsa. Imamu Ibn Kathir ya ce wa a'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rayata, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi sai ya bayar da tuta wa Ali ibn Abi Talib, Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da shi. Wastakhlafa ala almadinati Ibn Ummi Maktum. A wannan gabar Cewa Annabi ya ba wa Aliyu ɗan Abi Talib tuta, nake so ne wa 'yan uwa ishara dangane da wata magana da Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi ya faɗa akan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ina shelanta wa duniya cewa abin da ya faɗa ƙarya ne, cewa Ahlus Sunna suna zagin Aliyu ɗan Abi Talib. Wai daga baya ne saboda Ahlus Sunnan suna da tarbiyya aka hana su suka hannu. Su kuma 'yan Shi'a kenan da ike ba su da tarbiyya suka ci gaba da zagin Umar, suka ci gaba da zagin Abubakar. Wannan ƙarya yake yi, kuma ya fara wannan maganar ne bayan ya je Iran ya dawo. Wannan ne yasa ake ta munana masa zato, tunda ya yi abin da za a munana masa zato ɗin. Kamar kai ne ka samu kofinka na gilas, ka zuba Coca-Cola, ka je teburin 'yan giya ka zauna, suna kurɓa kana kurɓa, sai maƙocinka igifta sai ya ce, "Ai wane ɗan giya ne." Waye mai laifi, kai ko shi? Kai. Tun da ya dawo yake maganganu na goyon bayan Shi'a, na taimakon Shi'a, na sukan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ahlus Sunna, aƙidar Ahlus Sunna, babu wani a musulunci, ba wata ƙungiya a musulunci da take tallan aƙidanta ƙarara kamar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Suke sa littattafai na aƙidarsu suke karantarwa. Ba wata aƙida da masu ita suka rubuta littattafai suna bayaninta kamar Ahlus Sunna. Babu wani Ahlus Sunna da zaka je yana sai da littafi ya ga alamar kai ɗan bid'a ne ya ƙi siyar ma da littafi na aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma a kasuwar Kurmi in mun je da gemuka da ɗagaggen wando, akwai littafin da in mun faɗa ba za a siyar mana ba, saboda ba a so mu leƙa mu ga abin da yake ciki. Akwai wani ɗan uwa da ya bani aron wani littafi, ice min, "Kaga wannan littafin?" Na ce, "Eh." Ice, "Wallahi sai da aka kai ni gidan mai littafin, wani shehi ne a garin nan a wajen 'yan motar can." Ice aka yi min interview, aka yi min wasu tambayoyi, terminologies na sufaye, aka ga na amsa, sannan aka ce, "Eh, namu ne," aka bashi. Amma baka isa ka je kasuwa ka siyo ba. Na ce kuma sai ga littafin ya ƙetaro, ya ƙetaro, yanzu yana library. Ni da ban ci interview ba. Shi ya aka yi ci interview? Shi ma tsohon ɗan ɗariƙa ne. To abin da nake so in ce, ga littattafan Ahlus Sunna nan, tun daga kansu Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a shine Imamu Ahmad bin Hanbal zuwa ƙar a nuna inda Ahlus Sunna suke zagin Ali ɗan Abi Talib. A wajen Ahlus Sunna ma, in kai Ahlus Sunna ne kana zagin Ali ɗan Abi Talib, ka fita daga sunna, ka zama nawasib, kana cikin nawasib, ka zama nasibi, maƙiyin Alu Baitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ƙarya ce. Yanzu wa'anda ba su wani ba karatun sunna suke sosai ba, idan an yi maganar sunna suna ganin abun wa take tikewa, gani suke yi rufin gidan shine Shekul Islami Ibnu Taimiyya, wanda kuma shi ma ya dan baya ne, akwai na gaban wane shi. Allah isa an gane. To mu ɗauka wanda suke ganin ƙololuwa shine Ibnu Taimiyya. Wannan littafin na gabanmu littafin Ibnu Kathir ne, ɗalibin Ibnu Taimiyya. Amma ka kalli sai ce wa a'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rayata Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yanzu wanda yake gaya ma haka ne kuma sai an jima ya zage shi. To Allah ya shiryar da kai. Wastakhlafa ala almadinati Ibna Ummi Maktum. Wastakhlafa, ya sa khalifanci wanda zai ci gaba da jagoranci bayan baya nan, alal Madinati, a garin Madina, Ibna Ummi Maktum, Abdullahi ibn Ummi Maktum al'a'ama, makahon nan wanda suratu Abasa ta sauka saboda shi. Wa nazala husuna Bani Quraiza, Annabi ya fita, wa nazala, ya je ya sauka, husuna Bani Quraiza, ya je ya sauka ya kewaye husuna, katangogin Banu Quraiza. Na sha yi mana bayani, saboda su unguwanninsu ko garinsu gini suke yi kamar wani estate, su yi ganuwa su kewaye saboda makida ta yaƙi.
Kar wani ya zo ya kawo musu hari, su ja gate su rufe. Katanga ce kuma da mutum ba zai iya haurawa ba, ballantana wato ainihin dabba. To Annabi ya je ya kewaye, ba shiga ba fita kenan ko. Wa hasarahum, ya tsare su 25 laila, tsawon kwana 25, ce kuna ciki muna waje. Wa arada alaihim sayyiduhum, wa arada alaihim, sai ya bujuro musu, ya ba su zaɓi, sayyiduhum, shugabansu Ka'ab bin Asad. Ka'ab bin Asad dai naku, wanda Huyayyi bin Akhtab ya zo ya yaudare shi, ya iya buɗe, ita ya rowar abinci kake mun, ita ta hana ka buɗewa, ya ji haushi ya buɗe. To yanzu an tsare su, a matsayinsa na shugabansu ai dole ya kawo mafita ko? Ana ta tattauna, sai ya ba su mafita guda uku. Shine Imam Ibn Kathir a nan yake cewa sai ya bujiro musu shi Ka'ab bin Asad thalasa khisalin, abu guda uku su zaɓa, gashi kamar haka. Na ɗaya, imma ayyusallimu, ko dai su miƙa wuya, wa yadkhulu ma'a Muhammadin dinahu, su shiga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su musulunta kenan. Ya ringa kawo musu ayoyi a cikin Attaura cewa dama fa annabin nan kun sani aya kaza da kaza a cikin Attaura shi take bayani, tsabar rashin mutunci da hassada ce ta sa muka bijire. Saboda haka yanzu mafita ta ɗaya, in kun ga ya kamata mu yi imani da shi mu musulunta, in mun musulunta zai ƙyale. Yana rufe baki suka ce to ba za mu musulunta ba. Kaga ba su karɓi wannan ba kenan ko? Wa imma ay yaqtulu zarariyahum, wa imma, ko kuma dai ay yaqtulu, su karkashe zarariyahum. A zarari jam'i ne na azzurriya, zuriyarka da matanka da 'ya'yanka, kowa ya tara nasa a gida ya karkashe. Yahudawan fa, ba wai su Yahudawan, kowa ya tara matarsa da 'ya'yansa ya karkashe su. Wa yakhruju jara'id, su fito hakan su singiragi, ba su da nauyin kowa a kansu. Ana ganewa? Abin ya ɗaure muku kai ko? Wa yuqatilu, si fafata yaƙi da Annabi, hatta yuqtalu an akhirihim, har su ƙare. Wai kun san amfanin wai su karkashe 'ya'yan nasu da matansu? Tsabar kishi ne, kar a karkashe su a kama matansu su zama bayi firzunoni, wani ya mallaki matarsa ya je yana saduwa da ita, gara kawai ya kashe ta. Ɗansa gara ya kashe shi kawai. Allah isa an gane. Ko dai haka. To shi wannan zaɓin na biyu kuma ina da fuffuke biyu, sai ce au, ko kuma in ba a karkashe ku ba, yakhlisu, su yi nasara, fa yusibu, sai su samu ba'adu, bayan sun yi nasara, al'aula da wani nisa, a su samu wasu matan da 'ya'yan. Ku ba gane ba. Kaso na biyu, ku karkashe matanku da 'ya'yanku, zuriyarku, ku fita yaƙi ku kaɗai, ba ku da haushin kowa, ba ku tunanin in an gama da ku za a abin nan. To idan aka kashe ku kuka ƙare, dama shi kenan, ba za a kama 'ya'yanku da matanku a matsayin fursunoni ba. In kuma kuka yi nasara, sai ku ƙara samun wasu matan, ku ƙara haihuwa, wa'ancan sun tafi a banza. Kaso na biyu kenan, shi ma suka ce ba mu yadda ba. To ga abu na uku, sai ce wa imma ayyahjamu ala rasulillah, wa imma, ko kuma dai ayyahjamu, sa'afka ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sa'afka wa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, shi da sahabbansa da yaƙi, yawma sabtin, ranar Asabar, hina ya'manul muslimuna sharrahum, lokacin da musulmi suka aminta daga sharrinsu. Me ake nufi da lokacin da musulmi suka aminta da sharrinsu? Saboda ai ranar Asabar ai ba sa yaƙi. Kun tuna da Ƙuraishawa suka ce ku fito mu yaƙi mutumin nan, me suka ce? A'a, mu fa ba za mu fito ba, yau fa ranar Asabar ce fa, ba fa ma yaƙi fa.
To tunda Annabi da sahabbai sun saki jiki, ai Yahuda ba sa yaƙi ranar Asabar. Saboda haka ranar Asabar ba za su wani mai da hankali na ba da tsaro da kula da kaza da kaza ba. Allah isa an gane. To kawai sai mu afka masa, bai sani ba, kawai mu afka masa da yaƙi. Da Allah ku kalli ta'addancin Yahudawa. A shawarar farko, iyalansu za su yi wa ta'addanci kawai su don su tsira. A shawara ta biyu kuma, addininsu za su yi wa ta'addanci. Sun yadda haramun ne yaƙi ran Asabar, amma za su iya mar ta'addanci, su yi yaƙin ran Asabar don su samu damar yi wa Annabi ta'addanci. Shine kuma ku Falasɗinawa, saboda kun manta, kuka shiga yarjejeniya da su a 1948, kuka ba su ƙasa, suka kafa Isra'ila, suka ringa siyan filayenku, kuke tunanin za su kare mutuncinku? Shine kuskuren da Falasɗinawa suka yi. Ina jin an gane. Kuma har yanzu musulmin duniya suna kan wannan kuskuren. Da Allah in ka koma gida ka bibici matsala tun daga kan Zionism movement, za a ga aƙida ce ta Yahudawa, abu ne shiryayye shekaru aru-aru da suka gabata, sai sun ƙwace Palestine da Baitul Maqdis, sai sun kafa sabuwar Isra'ila a nan wajen. Saboda haka ba abu ne da wai alawadaranku da cacan bakinku za ta sa su daina ba. Abu ɗaya ne zai sa su daina: su ga musulmin duniya sun haɗe kansu, sun afka musu da yaƙi, suna karkashe su yadda su ma suke karkashe mutane. To tunda suna tsoron mutuwa, to za su fasa, za su ja da ba. Amma wani me baka ji maganganun Benjamin Netanyahu ba? Kullum in ya tashi kawai abin da ya ga dama yake faɗa. Allah ya sauƙi. To mu matsa. A abu na uku shine a afkawa Annabi ranar Asabar. Hina ya'manu almuslimuna sharrahum, fa abau alaihi wahidatan minhunna. Fa abau alaihi, sai suka ƙi karɓa daga cikin shawarwarin da ya bayar, wahidatan minhunna, koda guda ɗaya daga ciki, duk ba su karɓa ba. Wa kana qad dakala wa kana ya ku kasance qad dakhala ma'ahum, ya shiga tare da su, fil hisni, cikin wannan gari nasu, Huyayyu bin Akhtab. Huyayyu bin Akhtab, waye Huyayyu bin Akhtab? Shine dai wannan ɗaya daga cikin manyan Yahudu Banu Nazir, wanda Annabi bayan ya kori Banu Nazir suka tafi Khaibar. Daga nan ne aka shirya abin da za a shirya, aka je aka kira Qurayshawa, aka kirawo Ghatafan, aka yi gangan ku za a zo a yaƙi manzon Allah. Da aka zo yawmu Khandaq, ba a fara yaƙin ba, shi Huyayy bin Akhtab ya tafi wajen Ka'ab bin Asad, ya je ya yaudare shi, ya ziga shi, shugaban Banu Quraiza, suka warware alƙawarinsu da yake tsakanin manzon Allah da sharaɗin cewa ko Qurayshawa sun gudu, ni zan dawo gurinka in taimake ka, sai mun yi nasara akan Muhammadu. To lokacin da Qurayshawa suka juya suka tafi, shi Huyayy bin Akhtab din sai ya cika alƙawari, sai ya zo ya shiga cikin garin su, ya haɗi tare da Banu Quraiza cewa fa Annabi fa sai fa sun ga bayan Annabi. Shine wa qad dakhala ma'ahum fil hisni Huyayy bin Akhtab hina sarfat Quraish, yayin da Quraishawa suka juya suka tafi, li'annahu kana a'tahum ahdan, saboda shi ɗin yayi musu alƙawari, bizalika, na yin haka ɗin, hatta naqadul ahda, har hakan alƙawarin da ya musu ya jawo suka warware alƙawarin manzon Allah. Shine bayanin da na yi yanzu nan. Wa ja'alu yasubbuna Rasulallah. To yanzu ba gashi ba, shi Huyayy bin Akhtab shi ma yana ciki ko? Ga Annabi kuma mun ce ya kewaye garin. To kun san karatun tarihi, wannan daga cikin abin da yake rikita wasu kenan, ba sa suke rudewa. Karatun tarihi wani lokacin malamin sai gaba yana baka labari, sai kuma ya dawo baya yana baka wani labarin wani abu. To yanzu wannan maganar da zai ɗora mana, zai ɗora mana zance ne ya ɗan dawo mana baya kafin Annabi ya ƙaraso wajen. Sai ya ce wa ja'alu yasubbuna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alu, kawai sai suka kama, yasubbuna Rasulallah, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusmi'una ashabahu, Suna zagin kuma yanda sahabbai za su ji, shine wa yusmi'una ashabahu, saboda su ɓata wa sahabbai rai. Ka san idan kuna faɗa da mutum ko abin da za ka fara kai nasara a kansa, ka fusata shi. In ya fusata, ransa ya ɓaci, sai idansa ya rufe, sai ya rasa ta ina zai shigo, sai ya shigo gaba ɗaya, sai kai kwaf ɗaya. Shi isa su ma suke yin cin mutuncin sahabbai su ji, sai ran sahabbai ya ɓaci, sai su ce za su afka musu cikin wannan ginin nasu ba tare da wani shiri da strategist ba, kawai sai su ritsa su a ciki su yi musu kwaf ɗaya. Sahabbai suna jin su suna zazzagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wa yusmi'una ashabahu zalika. Fa arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, shi kuma ya ƙaraso, sai ya nufin ayyu khatibahum, yayi wa Yahudawa magana. Fa qala lahu Aliyun radiyallahu anhu, sai Aliyu, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce: "La taqrab minhum ya Rasulallah, kar ka je kusa da su ya manzon Allah, kar ka matsa kusa da su." Khashyata ay yasma'a minhum shay'a. Aliyu yana hana Annabi ya matsa kusa da Yahuda ne dan kar ya ji zagin da suke yi masa. Faƙala, sai Annabi ya ce: "Lau qadara auni lam yaqulu shay'a, da za su ganni ba za su iya faɗar komai ba." Falamma ra'auhu, yayin da kwaye matsa suka gan shi, suka yi ido huɗu da shi, lam yastati minhum ahadun, ba wani mutum ƙwaya ɗaya a cikinsu da ya iya ayyata kallama bi shay'in, ya faɗi wata mummunar magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta dai Imam Ibn Kathir ɗin, zaka tarar ya kawo wannan maganar bitafsil da warwara fiye da anan wajen. Yace: falamma ra'a Ali ibn Abi Talib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama muqbilan, yayin da Aliyu dan Abi Talib ya ga manzon Allah ya dumfaro ya ƙarasu. Ai kun san asalin tafiyar da Annabi da sahabbai, wa ya riga zuwa? Sahabbai. To suna can, da Aliyu ya hango Annabi ya ƙarasu ya taho muqbilan, talaqahu, sai sauri ya je ya tare shi, wa qala, sai ce: "Irji ya Rasulullah, koma." Shine a nan wajen a cikin Alfusul Ibn Kathir ya ce da shi, ya ce Aliyu dan Abi Talib ya ce kar ka je kusa da su, shine irji, koma ya Rasulallah, fa inna Allaha kafikal Yahuda, Allah ya ishe ma, ya ije ma Yahudawa, zai maka maganin su, ba sai ka je kusa da su ba, ka koma ya manzon Allah. Wa kana Aliyun qad sami'a minhum qawlan sayyi'an, shi kuwa Aliyu ya ji mummunan zance da suke yi ne li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, wa azwajihi, da kuma matan manzon Allah ɗin. Ka san Yahudawa idan za su yaƙi da mutane, in kuka zo filin yaƙin, har maganganun batsa za su ringa faɗa akan matanku, su ringa cewa za mu yaƙe ku, mu karkashe ku, mu yi kaza da matanku. Haka za su ringa faɗa. To irin wannan watakila suka faɗa akan Annabi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin yayi wa Aliyu nauyi, baya so Annabi ya ji, sai je ya tare shi, yana hana shi ya ƙarasa wajen dan kar ya ji abin da suke faɗa. Radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara yadda da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakariha Aliyun, Aliyu sai ya kyamata ay yasma'a zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kyamaci Annabi ya ji wannan magana. Dan Allah, muna karanta rayuwar Annabi ne don mu koyi darasi, amma sai ka ga mutum ɗalibin ilimi ne, in nace ɗalibin ilimi yana karatu, amma sai ya gan shi baƙin magulmaci ne, annamimi ne. Sai je sai ya ɗauki zancen wani malami da ya mummuna akan wani malami, sai je sai ya kai masa. Sai ya ɗauki zancen wani abokinsa ɗalibi da ya akan wani ɗan uwansa ɗalibi, sai ya ɗauka sai ya je ya kai masa. Ya manta an gaya mar kalamul aqrani yuɗuwa wala yurwa. Su sa'anni a karatu, in ɗaya ya yi magana a kan ɗaya, naɗe ta ake a ajiye a gefe, ba a naƙalto ta a faɗa.
Saboda dama ai asalin tafiyar akwai hassada, akwai kaza, wane ya fi ni ido a karatu, Allah ya fi haska ƙirjin wani, sai in riƙa ƙinsa, sai in ringa mara hassada, sai in kaza. To in ya zo na zo na yi mummunar magana a kansa, za a zata cewa irin wannan hassada ce ta aqran, kawai a ajiye ta a gefe. To amma shi sai ya naƙalto ya kai haka mutane ma a gari, sai wane ya zage ka, kai fa baka ji zagin ba, ranka bai ɓaci ba, shi zai ma ruwayar zagin ya kawo ma, to shi ya zage ka. Ka kalli Aliyu ɗan Abi Talib, ba fa gaya wa annabi abin da aka faɗa ya ba, a'a, hana shi ma ike kar ya je ya ji. Amma kai kuma kai kake rawaitowa ka kawo, saboda tsabar rashin hankali da rashin fahimtar abin da kake karantawa. Aliyu ɗan Abi Talib ya kyamaci annabi ya ji haka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka san annabi da fahimta, kawai sai annabi ya ce, lam ta'muruni bir ruju'i, lima ta'muruni bir ruju'i, me yasa kake cewa na koma ne ya kai Aliyu? Fakatamahu, ka kalli tambayar sai, amma fakatamahu sai ya ki faɗa. Fakatamahu ma sami'a minhum, sai ya ɓoye wa annabi abin da ya ji daga bakin Yahudawa. Kai kuma ba a tambaye ka ba kake naɗa ka je ka faɗa. Shi isa daga cikin maganganu da suka burge ni na malamai a kan annamimi, wani malami da ya ce anammun nasi waladiz zina, ice wanda ya fi kowa annamimanci shine ɗan zina. Shine abin da za ka ji ai Hausa ma suna a karin magana suna cewa shege yi da mai zina. Wai ashe shege annamimi ne, munafiki. Kaji har ya manta yadda aka same shi, ya je yake gulmar wani da ya ɗau hanyar da aka same shi ta nan. Ya ƙi faɗa. Faƙala, sai annabi ya ce, azunnuka sami'ta li minhum adhan. Annabi ya ce, ina zaton dai Aliyu kaman ka ji wata magana ni daga gare su a kaina mummuna. Famdi, annabi ya ce, kai mu je. Fa inna a'da Allahi, tabbas waɗannan maƙiya Allahn, law qadra auni, da sun ganni, lam yaqulu shay'an mimma sami'ta, ba za su faɗi wani abu daga cikin abin da ka ji ba, ya kai Aliyu, mu je. To bari mu ji wai me annabi yake ta sanya je ya musu magana ya faɗa musu ne. Falamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi hisnihim, yayin da annabi ya ƙarasa gindin garin nasu, wa kanu fi a'lahu, su kuma suna tsaitsaye a saman garukan. Dama ai suna yin gurin da suke hawa su ga waye yake zuwa, kuma da wanda yake shirin haurowa su mai da shi da kibau. Sun jeru a saman gurin. Na bi a'la sautihi nafaran min ashrafihim, annabi yayi ƙwalla shela bi a'la sautihi, da mafi girman muryarsa, yana kiran manya-manyan Ƙuraishawa, ya kaiwa ne, ya kaiwa ne, ya kaiwa ne, asma'ahum, yana kiran sunayensu. Faƙala, ice, ajibu ya ma'shara yahud, ku amsa kiran da nake muku ya ku taron Yahudawa. Ya ikhwatal qirada, ya ƴan uwan birrai. Saboda Allah ya mai da kakanninsu birrai, Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in, ku zama birrika ƙasƙantattu matsiyata. Sai suka zama birrika. Allah ya kashe su bayan kwana 3. To sai annabi a nan ike tuna musu, ice ya ikhwatal qirada, ya ku ƴan uwan birrika. Sai mu kuma mu ce wal khanazir, da kuma aladai. Ice qad nazala bikum khizyullahi, ice taɓewar Allah ta sauka akan ku azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Wannan kawai shine saƙon. Fahasarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kewaye su bi kata'ibil muslimina, da tsibi-tsibi na rundunonin musulmi, bid'a asharata lailatan, kwana 20 da wani abu. A cikin Alfusul ya ce kwana 25. Waraddallahu Huyayya bin Akhtab, Allah ya koro Huyayyu bin Akhtab, bai bar shi ya gudu ba, hatta da khala hisna Bani Quraiza, sai da ya zo ya shiga cikin ginin Banu Quraiza saboda a hada wannan azabar ta a hada har da shi. Wa qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba.
Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Dama Jibrilu ya ce ai an turo ni ne na je na jijjiga su. Washtadda alaihimul hisar, tsarewar da aka yi musu ta yi musu tsanani. Fasarahu bi Abi Lubaba bin Abdul Munzir. Fasarahu, suka sa mai shelaye shela suna kiran da Allah a yi haƙuri a turo musu Abu Lubaba ibn al-Munzir. Wa kanu hulafa al-ansari. To saboda suna da diplomatic alaƙa da al-ansar, shi kuma Abu Lubaba ansari ne, tunda in kun tuna mu ma a bashi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kashe kafirai bisa kuskure, ba ya tafi wajen a Banu Nazir ba, ya za su taimaka mar a biya diya, saboda abin da yake a tsakaninsu na alaƙa ta tsagaita wutar yaƙi, ta a zauna lafiya, kar wani ya yaƙi wani. To dama ai amfanin tsagaita diplomatic alaƙa kenan, in wata matsala ta taso ka shiga ka taya ni warwarewa. To a turo musu Abu Lubaba da Allah. To me zai faru? Faƙala Abu Lubaba, sai Abu Lubaba ibn al-Munzir ya ce: la atihim hatta ya azana li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ba za ni ba sai Annabi ya mun izini. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: qad azintu lak, na ma izini, je ka. Fa atahum Abu Lubaba, Abu Lubaba ije isame shi su, fa bakau ilaihi, suka fashe masa da kuka ana kawo ƙorafi. Wa ƙalu, suka ce: ya Aba Lubaba, ya kai Abu Lubaba, ma za tara wa ma za ta amuruna? Me ra'ayinka dangane da halin da muke ciki? Ba mu umarni. Ba fa suka yi ka ba mu shawara ba, saboda sun zo hannu. Fa innahu la taqata lana, fa innahu la taqata lana liqitalin, ba za mu iya yin yaƙi ba ya Abu Lubaba, ba mu shawara. To yanzu ga Abu Lubaba ya shiga ciki. Shine a nan wajen Ibnu Kathir ya ce: thumma ba'asa sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya aika musu Aba Lubaba bin Abdul Munzir al-Ausi. Ya tura musu Abu Lubaba ibn Abdul Munzir al-Ausi, ɗan ƙabilar Aus. Kun ga anan a Albidaya ba a faɗi ƙabilarsa ba, anan an gaya ma ƙabilarsa. Anan a cikin Albidaya su suka nema aka tura shi, anan kuma Annabi ne ya tura. Kaga sai ka haɗa gurin biyu za ka gane ashe nema suka yi, sai kuma Annabin ya tura. Ina jin an gane. To ga Abu Lubaba nan ya shiga hisna Bani Quraiza, sun fara neman shawararsa. Wani satin muka dawo sai mu ga kuma ya aka yi, wace shawara ya ba su, me aka ɗora a cikin gazwatu Bani Quraiza. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.